Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, bayan wasiya da kiyaye dokokin Allah da jin tsoronsa, a wannan satin da ya shuɗe muka sake jin wata musiba da ta ƙara faruwa ta tunkari duniya, wacce ake nufin duniyar musulunci da ita domin baƙanta wa musulmai rai, inda wayansu mutane guda biyu masu magana da yawun jam'iyya mai ci mai mulki ta ƙasar Indiya suka furta wasu lafuzza wayanda fassarar lafuzzar muna ladabi ne ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da kuma zagi tare da cin mutuncin matarsa Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wacce ita ce mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wacce tuni Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake ta ya wanke ta daga abin da munafukan farko suka jingina mata na ɓatanci. Ya zan duk wanda ya riya a cikin zuciyarsa cewa Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tana da wani laifi irin wanda aka zarge ta da shi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wanda munafukai suka zarge ta, to ya fita daga musulunci, saboda ya ƙaryata abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tabbatar da shi na tsarkinta kenan, ya kuma tabbatar da abin da munafukai suka tabbatar wanda Allah ya ƙaryata su. Wayannan mutane suka ɗauki mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ci. To alhamdulillah, a ba tare da ɓata lokaci ba, daga faɗar wannan magana a iya inda suka faɗe ta, amma ba ta kai sa'a guda ba sai da ta karaɗe duniya, kuma duniya ta fara ɗaukar zafi na nuna fushi da damuwa akan abin da waɗannan ƙazamai wadanni marasa hankali da mutunci suka yi. Take mutanen musulman duniya a duniyarmu da muke gani da kuma duniyar yanar gizo aka fara mayar da martani iri daban-daban a sigogi iri daban-daban, wanda wannan sai da ya tsoratar da hukumar Indiya tare da yadda take jin kanta a tattalin arziki, take jin kanta a yawan ɗan adam, take jin kanta cewa ta kai girman da za ta iya gogayya da kowa a duniya. Ku duba irin yadda ta yi da'awa da takamar lakucewa Amerika hanci a kan matsa lamba da takunkumi da Amerika ta ɗau gabarar yi wa ƙasar Rasha sakamakon yaƙin Ukraine, wajen hana ƙasashe ta'amuli da iskar gas ta ƙasar Rasha, wanda ita kuma ta samu yanayin kasuwa mai sauƙi ta rufta ta shiga Amerika ta ce ya haka, ta ce ya ba haka ba. To kamar India tana jin ta kai inda ta kai cewa za ta iya gogayya da kowa a duniya. Yanzu haka a yawan al'umma su ne na biyu bayan China, kuma ana tunanin nan da waɗansu 'yan shekaru saboda damar haife-haife da suke da ita za su iya fin China zuwa wasu shekaru masu zuwa. Amma tare da haka irin reaction da aka samu na ƙasashen musulmai da kuma musulman duniya a duniyar zahiri da kuma duniya ta virtual world a kan intanet yasa dole India da farko ta tsorata, kuma ta fito ta barrantar da kanta, ta barrantar da kanta nan take daga abin da waɗannan maɓarnatan suka faɗa. Ta ce ba ruwanta, ta ji tsoro kenan. Sa'annan kuma ta yi ƙoƙari ta dakatar da wasu tarurruka na gangami saboda tsoron za a iya samun reaction, abin da ya kira raddu fi'il, mai da martani, ba ma ta san daga ina za a mai da martanin ba. Alhamalatul intiqamiyya. Sannan take gwamnatocin ƙasashen duniya na musulmai kamar Oman Tare da irin aƙidarsu ta ibadiyya, amma suka fito bisifa rasmiya suka yi tir da Allah wadai da abin da aka yi. Qatar, Saudiya, Iran da sauran ƙasashe da yawa na duniya. Kai wasu ma gwamnatocin har suka saka doka ta taɓaci cewa duk inda product na Indiya suke a fara jajjanye su. Aka samu manya-manyan masu kuɗi a manyan ƙasashen Larabawa suka dinga sadaukarwa cewa duk inda aka ga kayan Indiya a dakatar da siyar da su kuma a daina siyan su, ba tare da tuna cewa za a iya shiga cikin asara ba, don komai ba sai don a nuna musu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin a taɓa shi a zauna lafiya. So da shi da ya zo duniya bai taɓa koyar da mutane taɓa wane da wane ba. Abin da ya koyar shine gina aƙida ta musulunci a cikin zukatan mutane don mutane su zauna lafiya. Ya zo da alƙiyamul alamiya, universal values, wadda duk wani wanda yake takamar ƙungiya ko addini inda so yake kawo ci gaba, dole ya aru wannan mayafin ya yafa a jikinsa domin a samu zaman lafiya. Shi ya zo mana da faɗin Allah, inna Allah ya amuru bil adali wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Wayannan abubuwan guda shida duk duniya ba wasu kalmomi da suka kai irin wayannan. Duk wanda zai taso a duniya ya kafa ƙungiya ko Majalisar Ɗinkin Duniya, an kafa ta ne domin a tabbatar da adalci. Haka aka ce, to inna Allah ya amuru bil adali. Duk NGOs da suke zuwa an cuci wayannan haƙƙin kaza, magana ce dai ta adalci. To tuni Allah ya ce inna Allah ya amuru bil adali. In tallafi zaka zo ko ɗauki ko me, inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Ka ji wasu kalmomi gamammu, alfahsha wal munkar, in za a yi taimaka sharhin su sai a daɗe ana yi ma ba a gama ba. Wal baghi, Allah ya hana zalunci kowane iri ne. To annabin da ya zo da wannan ƙiyam ɗin ya fassara su a cikin ayoyin Ƙur'ani, ya fassara su a cikin maganganunsa na nutsuwa. Manzo Allah sallallahu bai taɓa zama mai surutu ba. Ku duba ga da zaka tattara hadisan duniya gaba ɗayan su wanda aka rawaito, wanda suka inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, za su iya kirguwa. Amma waɗannan hadisan su suka haɗu suka zaunar da duniya lafiya ta fuskar zamantakewa, social aspect na rayuwa, ta fuskar tarbiyya, moral aspect na rayuwa, ta fuskar tattalin arziki, economic aspect na rayuwa, wanda a yau duniya ta ƙwanƙwasa kowace ƙofa ta ji ta Arfa, sai ƙofar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo tattalin arziki ita kaɗai ce take iya ceto duniya daga global economic recession, wato tambal-tambal da kuma magagi da aka shiga da maye na rushewar tattalin arziki. Saƙon da Annabi sallallahu alaihi ya zo da shi ta fuskar siyasa, ta fuskar gyara zuciya da gyara ruhi. Yanzu mun ji har manya-manyan kiristoci ma sun fito suna furtawa da bakinsu, suna faɗa cewa kwanan nan muka gani a social media, a TikTok, a WhatsApp, a Facebook, a Instagram, a Twitter, wani bidiyo na wani pastor yana ta trending, yana magana cewa ta ya za a iya cin ƙarfin musulmi bayan shi'ar ɗinsu assalamu alaikum. Ya kawo wasu ƙisoshi masu ban al'ajabi da ban mamaki. Za ka zo baka san kowa ba, amma za ka shigo masallaci a baka dama ka shigo ka zauna tare da wanda duk garinku ba mai kuɗinsa, ka zauna kafaɗa da kafaɗa da wanda duk garinku ba mai iliminsa, ka zauna kafaɗa da kafaɗa da wanda duk garinku ba mai kirkinsa, ka zauna da ubangidanka a daidai lokacin da shi da kai duka abu ɗaya kuke nema a wurin. Baka fi shi, bai fi ka a wurin Allah ba sai in ya fi ka taƙawa. Ba za a kalle ka a ce tunda kai kana da kuɗi ka yi haƙuri da taƙawa ka bawa talakawa ba. Kai ma in za ka nema zo da kai da talakawan ku nema. Kai da kake malami da kafi kowa ilimi da kake raba ilimin, Allah bai lamunce maka cewa wai dole dan ka raba ilimi dole sai ka fi kowa taƙawa ba. La'alla a cikin waɗanda kake faɗakarwar a masallacin a samu wani wanda ranar alƙiyama ma shi zai cece ka ku shiga aljanna. Sai Allah ya bar dalilin shiga aljannan a cikin zuci yake, kuma shi kaɗai ne yake iya ganin sa ya auna shi ya gane na wane ya fi na wane. To annabi ne ya zo mana da wannan tsarin. To Wannan abin tare da wannan girman na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma suke iya taɓa annabi sama su ya kushi mutuncinsa. To kamar yadda na faɗa a taƙaice, lokacin da muke tsayawa a kan mimbari ko muke rubutu, yanzu in ka duba millions of hashtags, abin da ake kira hashtag a duniyar yanar gizo akan kare martaba annabi sallama, a wannan satin gaba ɗaya a duniya ba a samu wani hashtag da ya kamo yawan wanda aka yi na akan kare martaba annabi sallama. To amma fa ku sani, lokacin da muke kare annabi sallama, wannan kariyar tamu ba ita ce wai za ta mai da shi annabi ba. Dama shi annabi ne. Ba wai sai mun gama kare shi za a duba a ga maki nawa ya samu a ƙara mar daraja ba. Dama shi ba wata daraja da wani matsayi wanda akwai shi an rubuta cewa wani samamme zai iya samu wanda manzo Allah sama bai kai shi ba. Shi sai dai ka faɗi iya abin da Allah ya haska maka ka sani na matsayinsa, gwargwadon iliminka, gwargwadon ƙaunar da kake masa, gwargwadon yaƙininka, gwargwadon taufiƙin da Allah ya maka. Amma taɓawar mai taɓawa ba taɓa rusa shi ba, ko ta canja masa matsayi, ko ta canja masa yanayi, ko ta rage masa abin da Allah ya yi masa alƙawari. Manzo Allah sallallahu alaihi ya samu al-maqamul mahmud. Tun a Qur'ani Allah ya ce asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ran alkiyama matsayin guda ɗaya ne, kuma mutum ɗaya za a ba, kuma tuni an yi masa allocating. Shi ne fa aka ba wa liwa'ul hamd. Lokacin bayarwa bai zo ba, amma an gaya mana gaba ɗaya cewa liwa'ul hamd ɗin a hannunsa take. To akwai abin da ya fi wannan? Shi za a fara tashi ranar alkiyama. Duk wanda zai tashi, manzo Allah sama akan idansa zai ga wane ya tashi, wane ya tashi. Dukka duniya gaba ɗaya shi za a fara tashi, sai kan sunansa al-hashir allazi yuhsharu an-nasu ala aqibi. Sannan kuma shi za a fara buɗewa aljanna a cikin gaba ɗaya duniya halittun Allah. Sai ya ƙwanƙwasa tukuna, mala'iku su ce waye, ya ce ni ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ce dama kai aka ce mu buɗewa, an ce kan mu buɗe kowa kafin kai. Sai fa ya shiga, kowa ya shiga, ba wani abu da zai ragu. Kuma a hakan nan ba wani addini da har a naɗe ƙasa zai yi saura sai addininsa. Yau da barinsa duniya shekara 1433 sallallahu alaihi wasallam. Na? Da 43 hijirarsa kenan. Da ya hijira sai da ya ƙara shekara 10 sai kuma ya bar duniya. Haka ne? Kaga da 33 kenan da rasuwarsa. Amma har yanzu bi ijma'il uqala wa ghairul uqala ba wani wanda ake ambato a kullun kamar sa bayan Allah subhanahu wataala. To ashe kenan da wani ƙazami ya taɓa shi, taɓa wannan ba za ta hana a rana adadin salatan da za a yi masa su ƙaru ba, bal ma sai ƙaruwa da suka ƙara yi. Don haka lokacin da muke kare shi, sauke nauyin da yake kanmu muke yi. Kakka ce ah waku da an taɓa sai kun yi, to ai nauyin da yake kanmu kenan. Ko an taɓa ko a taɓa ba da za mu mai da rayuwarmu gaba ɗaya wajen bayanin sa, ai ba mu gama sauke nauyin da yake kanmu. To amma abubuwan da yawa wanda ya zo mana da su, da haka lokacin da muke ta fafutukar koya da koyar da addinin da ya zo da shi, to kuma muna yi muna haɗawa da koyar da shi ɗin waye shi a san shi. Kuma har yanzu dama ce muke samu, duk da aka taɓa annabi sama sai an ƙara musulunta. A madadin an dankwafar da musulunci sai ga musulunci ƙaruwa yake yi, kwarjinin musulmai ƙara bayyana yake yi, darajar musulmai ƙara bayyana take, abinda annabi sama yake sha'awar ya faru na haɗin kan musulmai sai ga ƙaruwa yake. Yanzu ka duba ga Saudiya salafiyya, Iran Shi'a, Oman Ibadiyya, Maghrib da waye Sufiya. Amma lokacin da ake kara annabi sallallahu alaihi ba a tunanin wai cewa wannan tunda waɗannan suka yi muna da matsala da su ta a'a, gaba ɗaya haɗuwa ake a taru. Sai ka ga lokacin kalma iri ɗaya ce take fitowa, ana kai ma galibi sanda ake kara annabi sama sunna ake dawowa.
Sai ga irin abin da ke cikin littattafan mu da muka gani a sunna, haka muke gani ana baje su, ana bayanin waye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba laifi ba ne ba koyaushe mu ci gaba da zaƙulo abubuwan da za su ƙara haska wa duniya waye Annabi sallallahu alaihi wasallam.